صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta zama ɗaya daga cikin ranaku wadda muke gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya a wannan babban masallaci da ke tsohuwar kasuwa akan titin Yaro Gambo, akan titin Muhammad Idris Way, a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, a wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo mai tarin albarka. Alhamdulillahi, mun gabatar da bayanai masu yawa akan dokoki na wanda ya kamata ya zama liman. Ba zai zama liman ba face sai ya cika wannan dokoki. To yau kuma za mu tashi akan shafi na 113, fasalin da zai mana bayani dokokin ingancin sallar mamu, ma'ana shi mai bin sallah wane dokoki za a samu sannan sallarsa ta zama ingantacciya.
Na'am.
Wannan shine abin da fasalin zai gabatar mana a yau insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun: shuruɗi sihhati salatil ma'mumi khamsatun. Al-awwalu al-iqtida'u, wa huwa an yanwiya annahu ma'mumun bil imam wa anna salatahu tabi'atun li salatihi, fa in taba'a min ghairi niyyatin batala salatuhu. الثاني ألا يأتم مفترض بمتنفل. الثالث أن يتحد الفرضان في ظهورية أو غيرها، فلا يصلي ظهرا خلف عصر ولا العكس. الرابع أن يتحدا في الأداء والقضاء، فلا يصلي ظهرا قضاء خلف من يصليه أداء ولا العكس. الخامس المتابعة في الإحرام والسلام، فلو أحرم أو سلم قبل الإمام أو ساواه فيهما بطل صلاته. وأما غيرهما فالسبق فيه غير مبطل، لكنه حرام، والمساواة فيه مكروهة، والله أعلم. Malam ya ce mana, shuruɗu sihhati salatil ma'mumi khamsatun, dokokin ingancin sallar mamu, wato mai bin sallah, mai bin liman, dokokin da sai an sai ya cika su sallarsa ta zama ingantacciya guda biyar ne. Na farko, al'iqtida'u, wato koyi, ya zama ya samu cikakken koyi da limaminsa. Duk lokacin da ya zama ba a samu cikakken koyi da liman ba, to sallah ba ta iya zama ba ingantacciya ba. Shine malam ya ce mana wahiya an wa huwa an yanwiya annahu ma'mumun bil imam, shine yayi niyyar cewa shi mai bi ne ga liman. Don haka lokacin da ya zama yana bin liman, to ya zama a ransa ya samu niyya, ya samu shu'uri, ya samu jin cewar shi yanzu liman yake bi, ba yana sallarsa shi shi kadai ba ne. Domin duk lokacin da ya zama liman yake bi, menene dokar ya zama liman yake bi? Shine ya zama yanayin da yake aikatawa a wannan lokacin ba shi da nasa na ra'ayinsa, ba shi da nasa na kansa, face sai abin da liman ya aikata shi zai aikata. Da abin da liman bai aikata ba, to ya kiyayi kansa da aikatawa. Don haka shi yasa za mu ga da yawa malamai suna ga ko da a ce liman kake bi, Idan kana yin wannan julusul istiraha din, julusul istiraha mun sani akwai mazhabar da suka yadda da shi cewa yana daga cikin tsarin sallah, tunda akwai hadisi wanda ya zo da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen rayuwarsa yana yi. Kama malamai sai suka ce idan ma za ka yi julusul istiraha, to ya zama ka tabbatar cewa limamin da kake bi shi ma yana yin julusul istiraha. Idan har ya zama yana yin julusul istiraha, kai ma sai ka yi. Idan ka yi, to ya zama na cewar binsa kake yi daidai da daidai. Amma idan baya yi, abin da ake so shine kai koyi da limamin ka cikin komai, ya fi a wajen julusul istiraha ka saba masa. Saboda da yawa za mu ga shi liman ya yi can, a wajen julusul istiraha ɗin sai ya zama kai kuma kayi nan. Abin da ake buƙata shine ka zama ta ko'ina kai liman kake bi, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an sanya liman ne ya zama ya shiga gaban mutane, mutane suna bin sa saboda a cika sallah da shi, saboda a yi cikakken koyi da liman. Don haka a duk lokacin da ya zama kana sallah, abin da ake buƙata kai ba ka da taka sai yadda liman ya yi da kai. Don haka shi yasa malam ya ce bana ya yi niyyar cewa shi mai bi ne ga liman. Wa anna salatahu tabi'atun li salatihi. Malam ya ce kuma ya san cewa sallar da ya zo yake yi, sallar tasa tana bin sallar liman. Ya san cewa sallarsa tana bin sallar liman ne. Nan da aka ce sallarsa tana bin sallar liman, ba bi ne irin na mutum da mutum. Misali, in tafiya kake kai gabar, ni ma na yo bayan ka, na biyo bayan ka na yi gabar ba. In yamma kai, ni ma na biyo bayan ka na yamma. A'a, ai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da cewa ita sallah idan an yi ta, wannan yin nata yana sawa ya zama mala'iku sun zo gurin. To idan mala'iku suka zo gurin, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a iza qama al-abdu ila salati fa ahsana salata qalat as-salatu hafizaka Allahu kama hafiztani summa turfa'u ila as-samai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan bawa ya tsaya yana yin sallah, in yayi sallar mai kyau, ya kyautata sallar, yayi ta yadda shari'a take so, to wannan sallah sai a ɗaga ta a yi sama da ita. To kun ga tunda ana ɗaga sallah a yi sama da ita ne, to sallar in ma za ta bi sallar liman, to ana nufin a wajen yin sama ne za ta bi bayanta, ba ana nufin a wajen tafiya ne kamar tafiya irin ta ƙasa ba. Don haka mu fahimta, da yawa za ka ga idan har suka ga wani ya zo yana sallah a ta gaban masallaci, sai su ce to ta yaya ne sallarsa za ta bi sallar liman? Ko ana samu mutane sun ga kana sallah a ta gaban masallaci sai su ce to ta yaya bai zama a bayan liman ba, ta yaya sallarsa za ta bi sallar liman? A asbin ba bi ne irin na mutum da mutum ba, bi ne irin na ɗauka ai sama. Mun san kuma duk abin da zai yi sama, to wanda yake binsa shine yana ƙasa da shi, ba suna daidai ko yana sama da shi ba. Wannan shine, Allah ya ganar da mu. Malam ya ce mana wa anna salatahu tabi'atun li salatihi, kuma sallarsa tana bin sallar liman ne. Fa in taba'ahu min ghairi niyyatin, malam ya ce mana idan kuma ya bi liman ba tare da niyya ba, badala salatuhu, malam ya ce to sallarsa ta ɓaci. Nan mu fahimta, ba idan ka bi liman, liman bai yi niyyar jan sallah da kai ake magana. Saboda idan liman ya zo ya shiga masallaci, ai shi ba shi da lissafin adadin jama'ar da za su bi shi ko adadin suwana suwana suwana.
Ba shi da wannan lissafi. Kawai abin da yake da ƙuduri a ransa, yana jan jama'a sallah, kuma jama'an nan duk wanda Allah ya kawo zai zo ya bi bayansa. Amma kai ɗin ake magana, kar ka bi liman ba tare da niyyar ka san liman kake bi ba.
Na'am.
Misali yanzu a ce ka san cewa akwai Malam Musa wanda shi ne limamin masallacin nan na Alhaji Yaro Gambo misali, da ka zo sai ka shigo masallaci, kai ka zo ne a matsayin za ka bi Malam Musa sallah. Idan kuma ba Malam Musa ba ne, kowaye kai ba za ka bi shi ba. Mun fahimta? To idan ka zo kai bi sallah, sai da aka idar da sallah, sai kuma aka juyo an idar, sai ka ga bayan sahu sun dan buɗa, sai ka ga ba Malam Musa ba ne, to kai fa baka da sallah sosai. Dalili kuwa, ai idan ba Malam Musa ba ne, kai ba za ka bi shi sallah. To kai baka da sallah saboda niyyarka ba wannan limamin kake bi ba. Amma idan har ya zama irin yadda yanzu muka saba ne, kawai kai dai ka zo ka shiga masallaci, wane ne limamin Allahu a'lamu, kai dai ba ruwanka, kowa ka samu a masallaci limamin ka ne, matuƙar jama'a sun gabatar da shi ya shiga gaba yana jan sallah, kai ka ɗauke shi liman. To idan har aka yi da sallah, ko da ba wadda ka san shi ne limamin masallacin ba, sai ya juyo ka ga ba asalin noman liman da ka sani ba ne, to wannan baka da matsala, sallar ka tana nan, baka da damuwa. Don haka amin. Don haka idan har ya zama na cewar ka zo ka bi mutum sallah ba tare da niyya ba, to baka da sallah. Wani misalin na gaba da mutane suke yi su bi sallah ba tare da niyya ba, irin masu sallah a majalisa haka, masu sallah a majalisa, yayo alwala ya zo zai yi sallah. Da yayo alwala ya zo zai yi sallah, yana zuwa, ashe shi zatansa yana zaton wani mai ilimi da ya sani a cikinsu mai suna Malam Ibrahim shi ne zai ja sallah. Sai ya zama ya gamo alolar, da ya gamo alola yana zuwa sai ya ga ashe Malam Ibrahim bai gama alwala ba. Su kuma da suka zo suka taru sai suka kabbarta sallah. Amma wannan wanda ya zama ya shiga gaba ba Malam Ibrahim ɗin ba, to shi kuma wannan ba mai karatu ba ne, ba mai karatu ba ne, mutum ne wanda kwata-kwata bai dace ya zama a irin fahimtar ka ka bi shi sallah ba. Kai ba ka so, bai cancanta a fahimtar ka ka bi shi sallah ba. Amma kun san sallah irin ta masallaci, irin na, ba za a ce masallaci ba, irin na musalla, irin majalisa da suke tara masallacinsu, irin taburma ce kawai aka shimfiɗa ko kuma ɗan wani baranda ce kawai ake sallah. To kusan irin wannan sallar, duk lokacin da ka taho idan limamin yana kanka, ko ba haka ba ne? Limamin kai da ka zo zaka bi shi sallah yana gano ka, kai kuma kana jin kunyar ya ga kayi turn back, ka juya ka ƙi bin sa sallah, kana tunanin cewa kar gaba ta shiga tsakanin, ko ya ce ka rena shi ko baka ɗauke shi ya san addini ba. Don haka kai dai sai ka zo ka dai shiga sallar, amma fa kai ba ka so kawai ka shiga sallar dan dai ka jama'a su ce baka yadda da wane ba, ko baka yadda da karatun wane ba, ko dan kana ganin wane dai kawai yana kallon ka, bari dai ka ɗan yi yanda zai ce kai da shi ba wani matsala, kai dai za ka ɗan shiga sallar. To amma na ban ji ba.
Amma ba nutsuwa kuma. Ba ka shiga yi ba nutsuwa.
Ba ka shiga sallar babu nutsuwa domin kai baka yadda ya kai a bi shi sallah. To wannan da an idar da sallah sai ka tashi ka canja anguwa ko ka shiga gida ko ka je wani guri ka sake sallah.
Amma ba ka
Wannan shine kawai kai tsaye, amma baka da sallah.
Na.
Duk wanda ka bi shi sallah baka da nutsuwar Ya iya sallar ko ya cancanta ya zama liman, to kai haƙuri ka sake sallar ka. Wannan shi ne, domin niyyar ka ba ta samu nutsuwa a kansa. Wannan shi ne. Amin. Don haka mutane da yawa a irin wannan gabar a majalisa, inda kana sarar yin sallah a majalisa ko kawai ka shigo masallaci, ka ga jama'a sun shigo masallaci ba liman, to ka sake za ka bi wanda za ka zo kana jin ɓacin ran da ya sa ka yi sallah tare da shi. Amma an kai ɗin kana da jarumta, ka iya basarwa, in ka zo ka gan shi kaga cewa shi ne ya shiga yake limanci, kuma kasancewa bai dace da ya zama liman ba, kawai kai ka zo ka dan yi wata nafilar ka, kawai ka juya ka fita, ba ka da matsala. Ko da ka gano shi ne kawai tun daga ƙofar masallacin ka juya kawai ka fita, ba ka da laifi wannan. Eh, dan ba a ce addinin ka kai wasa da shi, kowane bijimi da doki kawai ka zo ka dora sallar ka a bayansa ba. Wannan shi ne. Allah ya ce mana asani na biyu, Allah ya atamma muktaridun bi mutanaffilin. Malam ya ce kada mai sallar farilla ya bi mai sallar nafila sallah. Allah ya atamma muktaridun bi mutanaffilin, kada mai sallar farilla ya zo ya bi mai sallar nafila. Mai nafila sallah ce da yake yin ta dan yayi sha'awar yin sallah, ba dole ce a kansa ba. Idan ya yanke ta ya fasa ma, ba shi da wanda zai bincike shi. Amma kai kuma ta farilla dolen ka ne, wajibin ka ne. Don haka duk lokacin da ya zama an zo an tsaya za a yi sallah, to ka tabbatar cewa wanda zai ja ka shi ma farilla zai. Amma wanda yake yin nafila ya zo ya ce kawai ai ba matsala, duka sallah ne, kawai ku shiga ta bayansa ku bi shi, wannan ba shi da ma'ana a shari'a. Abin da ya sa kuma malam ɗin ya kawo mana haka, akwai hadisin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a Mu'azu bin Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance yana zuwa yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma lokacin ba masu karatu a unguwarsu, sai kuma ya koma ya je ya ja mutanen unguwarsu sallah. Lokacin da haka take faruwa, sai ya zama malamai suka samu saɓanin fahimta akan shi sallar da Mu'azu yake zuwa yayi tare da manzon Allah wace sallah ce, sannan sallar da Mu'azu yake zuwa yayi tare da jama'ar anguwarsu wace sallah ce. Saboda ya zo ya yi sallah da manzon Allah, kuma ya koma ya yi sallah da mutanen unguwarsu. Imam Malik a mazhabarsa sai ya tafi cewa sallar da Mu'azu ɗan Jabal yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce sallar nafila. Ma'ana Mu'azu yana tabarrukan ne bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa neman albarkar manzon Allah ne ya bi shi sallah. Amma in ya koma unguwarsu, a nan ne yake yin sallar farillarsa, domin a can yake lima. To wannan fahimtar sai Imam Malik ya tafi akan cewa in dai kai sallar farilla za ka yi, to ba za ka bi mai nafila ba. Wasu kuma sai suka tafi akan sabanin haka. Asalisu, na uku, an yattahida alfardani, malam ya ce suka ɗaita a wajen bayar da farilla guda biyu, fi zuhuriyatin, a sallar azahar, au gairiha, ko watanta. Ma'ana shine ya zama dukka a sallar suna tafiya bai ɗaya ne a santa ɗaya. Fala yusalli zuhuran, malam ya ce mana ba zai yi sallar azahar ba kalfa asrin, a bayan wanda shi la'asar ya zo zai. Ka ce ai dukka sallar ba matsala, ai wannan huɗu ce, wannan ma huɗu ce, ta yi ba matsala don mun hana su ba matsala ba ne. A'a, akwai matsala, saboda kowace matsayinta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala daban ne, kuma tsarin kowace yadda aka ba ta niyya daban da ta ‘yar uwarta. Don haka a wannan guri ba zai yiwu kai mai sallar azahar ka bi mai sallar la'asar sallah ba, ko da raka'a kurkudu ne. Malam ya ce mana walal aksa, ko kuma saɓanin haka. Ma'ana ko kai za ka yi la'asar, ka zo ka samu mutum zai yi azahar, ba za ka bi shi sallah ba, sai ya zama kowa ya yi tasa. Ba don komai ba, Hadisin Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. A Sayyidina Umar ɗan Khattabi ya rawaito wannan hadisi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innamal a'malu binniyat, dukkan aiki sai da niyya. Ma'ana komai za ka yi ana buƙatar niyyarka ta zama tana gaba a cikin al'amari. Don haka in niyyarka tana gaba, ba zai yi ka ɗora sallarka a bayan wanda tasa ba irin taka ba. Rabi'u, na huɗu, an yattahida fil ada'i, malam ya ce su kaɗaita a wajen bayarwa, wal qada'i, da kuma ramuku. Fala yusalli zuhuran, mutum ba zai sallar azhar ba qada'an, taramuku, kalba man yusallihi ada'an, a bayan wanda yake yin ta ta bayarwa yanzu. A misali, abin da malam yake nufi shine duk lokacin da ya zama ka zo za ka yi sallah, to abin da ake buƙata ya zama a zahar ɗin da kake yi ta yanzu ya zama shi ma wadda za ku yi tare shi ma a zahar ɗin yanzu ne. Idan za ka yi sallar shekaran jiya da jiya, ya zama shi ma sallar shekaran jiya da jiya sai. Kada ya zama kai jiya polisawa sun kama ka sun kulle ka, ba su barka ka yi sallah ba sai da ka kwana biyu. Ka zo za ka yi sallah, kai kuma kana son za ka yi azahar ɗin shekaran jiya ne da polisawa ba su baka dama ka yi ba, kana sel. Sai ka ce, to ai yanzu liman zai yi sallah, bari in je in shiga na yi azahar ɗin nan tare da shi. A'a, ba zai yiwu ba. Taka ba ta yau ba ce, taka ba ta yau ba ce. Don haka nomban sallar ba za ta zama ta yau ba. Iya mana, yanzu mu ma duk kuɗaɗen da za mu cire a banki, kowanne ba yana da wani reference number ba? To wannan reference number ɗin, sallolin ma kowace tana da ranarta da lokacinta da kuma satin da take ciki da watan da take ciki da shekarar da take ciki. Don haka abin da ake buƙata, ka san taka cewa makararriya ce, ba ta yanzu ba ce. Sai ku yi ta yanzu tare da su ta ramu, ko kuma ka sama mata lokaci da za ka yi ta domin a je a yi maka mekin ɗin gurbin da baka saka ba. Wannan shi ne malam ya ce mana. Don haka a wajen bayarwa su tafi bai ɗaya, dukkan sallar yanzu suke yi. A wajen ramuko, tare aka kulle ku a sel kuka yi kwana 2 ko kwana 3, to in za ku yi ramukon sallar babu laifi sai ku haɗu ku yi azahar tare, ku yi la'asar tare, ku yi mangariba tare, ku yi isha tare, ku yi asuba tare, ku dinga yin sallolin a haka. Wannan shine tsari mafi kyau a cikin shari'a. Malam ya ce mana walal aksa, ko kuma sunkuyan haka, ma'ana ko saɓanin haka, wanda ya zama shi sallar ramuko zai yi, ba zai bi mai sallar bayarwa yanzu ba. Sannan shi ma mai sallar bayarwa yanzu ba zai yiwu ya ga wani zai yi ramuko, shi a zahar zai yi amma ta jiya, kai kuma ka ce ai a zahar za ka yi ta yau, bari ka haɗu ku bi shi sallah. A'a, ba za a yi haka ba. Alkamisu, na biyar, almutaba'atu fil ihram. Malam ya ce mana a biyayya a wajen kabbarar harama, wassalami, da kuma sallama. Ma'ana lokacin da ya zama ka zo za ka shiga sallah, abin da ake buƙata, mun yi tsallake?
Rabi'u ne ba?
Mun yi arrabi'u.
An yi ita ma walal aksawa, sai kuma alkhamis.
Eh, masha Allah. Na'am, malam ya ce mana a alkamisu, na biyar, almutabatu fil ihram, Bi a wajen kabbarar harama. Kun san kabbarar harama ita ce mabuɗin shiga sallar, da ita ce ake shiga sallar. To idan har ya zama na cewar za ka yi kabbarar harama, to so ake yi ka jira sai liman ya yi. Wasu sallama ma ana buƙatar ka jira sai liman ya yi. Don haka malam ya ce mana falau a harama, malam ya ce mana a falau a harama, da zai yi kabbarar harama. A malam ya ce mana falau a harama, da zai yi kabbarar harama, au sallama ko ya yi sallama ƙablar imami, kafin liman ya yi, au sawahu, ko su yi tare bai ɗaya, tare suka shiga sallah. Malam ya ce mana to baɗala salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Kun sa akwai 'yan gaggawa a wajen sallah, akwai 'yan gaggawa a wajen lokacin ibada. Su kawai abin da suke so, in sun zo za su yi sallah, su zama su maza-maza, ko su riga liman ko kuma su yi tare da liman. Ta wannan kuskure. Malam ya ce mana idan har ka riga liman furta Allahu Akbar ta shiga sallah ta farko wadda ake yi ana ɗaga hannu, to fa kai tsaye, kai tsaye, wanda duk yayi haka in an gama sallah ba shi da sallah. Sannan malam ya ce mana wanda ya riga limamin yin sallama, suna tare da liman, sai ya zama kawai ya ga limamin ya yi jinkiri, bai yi sallama ba, shi sai ya sallame, ba shi da sallah. Ko kuma ya ga liman ya motsa kansa, sai ya zaci liman zai ce assalamu alaikum ne, kawai shi ma kafin liman ya buɗe baki sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To yana fada ba shi da sallah. Duka sallar da ya gino ɗin nan ya gino wahala kawai, ba shi da sallah. Malam ya ce mana ausawa, ko kuma tare suka furta kabbarar harama da liman, ta wannan bai da sallah. Ko kuma tare suka furta assalamu alaikum wa rahmatullah da liman, suka fita daga sallar tare, ba wanda ya riga wani shi da liman, to wannan kwata-kwata ba shi da sallah. Don haka ‘yan uwa mu gane cewa ita sallah abin da ake buƙata, bin liman ake buƙata a yi, ba so ake yi a dinga riga liman ba, kuma ba so ake yi ya zama a dinga zama an yi daidai da liman ba. Shi yasa za ku tuna satin can muka ce wanda duk ya zama suna tare da liman, da suke tare da liman, suna tare da liman, sai ya zama limamin ya tsufa tukub, da ƙyar yake ruku'u, da ƙyar yake sujjada. Muka ce idan akwai masu ilimi a masallacin wanda kuma suka dace da su zama limamai, kun san mutum ya zama liman sai ka zama kana da cikar mutuncin da jama'a suke jin ka kai su bi ka sallah. A ba dan kawai kana da karatu ba ne. Akwai wanda za ka samu ga karatun, amma idan ya wuce shi da wani kwali na anguwa daidai suke, saboda ya ba hanyoyin zubar da mutunci dukka, ba wacce ya bari sai da ya shiga. Kun ga wannan mutane ba za su sha'awar ya dinga zama a gabansu a matsayin shi ne jagoransu zuwa ga Allah. To wannan akwai matsala, bai kamata ya zama liman.
Don haka malam ya ce wanda suka yi, wanda yake riga liman da wanda ya daidai da liman, sallarsa ta ɓaci. Wa amma gairihi wa amma gairu kuma, malam ya ce amma wani wannan irin sallama, irin kabbarar harama, to idan ba wa'innan ba, malam ya ce fasabuku fihi gairi mubdilun, ka riga liman a cikinsu baya ɓata sallarka. Ka riga liman a cikinsu baya ɓata sallarka. Misali, da yawa muna yawan shan irin wannan tambayoyin. Mutumin da yake riga liman tafiya ruku'u, ko ana samu. Akwai kuma wanda su kuma suna riga liman ɗaguwa daga ruku'u. Akwai kuma wanda suna riga liman kai goshinsu ƙasa a wajen sujjada. Wasu kuma suna riga liman ɗago goshinsu daga sujjada. Wannan dukka sallarsu ba ta ɓaci ba. Hakanan wanda suke yin ruku'u tare da liman ba sa bari ya riga su. Haka wanda suke ɗagowa daga ruku'u tare da liman ba sa bari ya riga su. Haka wanda suke tafiya sujjada tare da liman ba sa bari liman ya riga su. Haka wanda suke ɗagowa daga sujjada tare da liman ba sa barin liman ya riga su. Wa'innan dukkansu sallarsu ba ta ɓaci, amma sun aikata babban laifi a shari'a. Don haka a kiyaye. Allah ya taimake mu. Malam ya ce mana lakinnahu haram, sai dai in sun yi hakan sun aikata haram, sun aikata babban laifi. Malam ya ce mana wal musawatu fihi makruhatun, a dinga rige-rige a cikin wa'innan abubuwan da muka ambata, a riga liman ɗaguwa, a riga liman tafiya, a riga liman sunkuyawa, haka wannan ba a so, laifi ne, laifi ne. Amma kuma wannan ba zai sa sallar mai bin sallah ta ɓaci ba. Wannan shi ne insha Allah kuma rabbi za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya yafe mana. Muna da sauran lokaci, to za mu bar tun da fasalin ya ƙare a nan, za mu bar sauran lokacin saboda tambayoyi insha Allah kuma rabbi. Akwai tambayoyin da aka turo wancan satin, an kiyaye suna ina ne?
Wallahi da na ɗauko su na ba su kuma inda zan taho yanzu.
Gida ka tafi da su?
Wallahi suna bayan wayata dama ɗazu a wajen sa babalin ma.
Allah ka ja musu.
Wallahi a nan na baro su.
Ku yi tambayar ku kawai, shi da yake karanta tambayar ya tafi da tambayoyin gida kuma ya manta su. Ana yi tsammanin dama za a dinga barin su a cikin littafi ne kamar yadda nake ganin wasu takardu. To dama ni abin da na zata ke.
Wallahi.
To Allah ya